Dawo da hankalin mutane, ya dawo jikinsu tukuna akan taɓa mutuncin malamai. Ya zama ruwan dare, ya zama ba komai ba. Muna cikin jimami na abin da ya faru da 'yan uwanmu a jihar Edo. Kowa ya yi ga yadda muka fito muka nuna alhini da irin kisan da aka yi musu na wulaƙanci, kisa mafi muni, a ƙona muku 'yan uwanku akan kwalta, kuma a yi muku bidiyo, kuma a turo ku gani. Muna cikin wannan baƙin cikin, mutum kusan 20 da wani abu aka riƙa dukansu. Mutum kana kallo, yana kallo, yana faɗuwa, yana tashi, bai da mai taimakonsa, bai da mai agaza masa. Wani ya gudu, an bi ya shiga rami, a bi shi har ramin da duka da jifa, aka kusa mai taya a nan, aka ƙona shi, aka mana bidiyo, aka turo mana don mu gani mu ji baƙin ciki. Sauran a tara su a kwalta, mutum bai karasa mutuwa ba, da kanshi yake haɗa kanshi da yau jikin yan uwansa a sa musu taya a ƙona, yana ganin ya fi mai sauƙi saboda ba mai taimakonsa. Mutanen Edo sun mana wannan. Muna cikin wannan jimamin da cikin wannan baƙin cikin da abin da ya faru, muna kira zuwa ga gwamnati, muna kira zuwa ga gwamnan jihar da gwamnatin ƙasa akan abi haƙƙin 'yan uwanmu da jinanenmu da aka kashe. Muna cikin wannan damuwar da baƙin ciki, sai aka samu wani yaro matashi fasiki wanda bai taɓa karantar da aya ɗaya ba, bai taɓa karantar da hadisi guda ɗaya ba, bai taɓa karantar da wata magana ta magabatan malamai ba, bai taɓa koyar da kowa ko da a social media, bai taɓa koyar da kowa tsarki ba, bai taɓa koyar da kowa alwala ba, bai taɓa koyar da ko shawara, bai taɓa ba ma wani ya zai gyara addininsa ba. Daga China sai gashi kawai muna cikin wannan bala'in ya kawo mana wata magana da ya ɗauke hankalinmu, wai duk ƙasar nan, duk irin ɓarayin da muke da su, muna da ɓarayi a cikin gwamnoni masu kai wanda suke kan mulki da wanda suka sauka, muna da ɓarayi a cikin sanatoci a ƙasar nan wanda suke kan gwamnati da waɗanda sun sauka, muna da ɓarayi a cikin shugabannin ƙasa da wanda suke kai da waɗanda suka sauka. Duk bai ga waɗanda zai lalubo aibinsu da satarsu da handama da babakeransu ba, sai malaman addini, sai malaman addini, sai malaman addini. Kuma jahilai sun rudu da wannan. Mutum na wata ƙasa bai taɓa koyar da kai komai na addini ba. Waɗannan malaman ko ba su koyar da kai ba, sun koyar da waninka. Ko ba su amfanar da kai ba, sun amfanar da waninka. Idan masoyinka ne, yanzu kunan kasuwar 'yan canji ce, gidan kuɗi, dukkaninku kun sani, idan an yi satar kuɗaɗenmu, dalolinmu, an zo ana canji a nan, don Allah malamai ne suka fi canji ko waɗannan 'yan siyasa? Kun yi shiru. Da 'yan siyasa da malamai, su waye suka fi zuwa yin canji? Ana ma haɗawa. To su ba malamai, in ba irin wannan lokacin na azumi ba, ko an yi zakka, ko an ɗan yi wani taro, su ma waɗanda suke da alaƙa da sama su zo ka ga ana ɗan canjin. Don Allah su waye suke canjin kuɗi yau da kullum? Mafi yawancin kuma yaran 'yan siyasa ne. Ƙarya na faɗa? Mafi yawancin ku yaran 'yan siyasa ne, yaran wasu sanatocin ne, yaran wasu gwamnonin ne, wasu har shugabannin ƙasar suna da alaƙa da su. Shi yasa an yi ittifaki, idan an biya, gwamnatin federal ta biya kuɗi, mafi yawancin gwamnoni da kuɗin su rabawa biyu suke, su sai dala su ɓoye. Haka ne ko ba haka ba ne? Mafi yawancin gwamnonin mu barayi ne. Amma ɗan Bello bai ga aibu ba da zai bankado na 'yan siyasa da barayi da muke da su, sai malaman addini, saboda taɓa darajarsu. Sannan a kudu babu ɓarawo, a fastoci babu barayi, a kafiran ƙasar nan babu barayi, sai cikin malaman addinin musulunci. Allah ya isar mana akan shi, Allah ya isar mana. Da haka muna son ku dawo da hankalinku, ku dawo da tunaninku. Al'umma tana cikin rudani da matsaloli manya, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, daga lokacin da kuka gama gamsuwa cewa malamanku sun koma mutanen banza, ba su da amfani, al'umma ta gama durƙushewa, al'umma ta gama lalacewa. Har gobe wallahi baka da kamar su. Kuma yadda suke sadaukar da kansu wajen addini, wajen al'umma, wallahi ko biyan ka ai ba za ka iya ba.
Haka ne ko ba haka ba ne? Ku shiga taitayinku. Duk abin da za ka taɓa, kar ka taɓa malamai. Wallahi ba annabawa ba ne, ba mala'iku ba ne, suna daidai, suna kuskure. Amma abin da muke cewa, sun fi waɗanda ba su ba alkhairi, kuma alkhairinsu ya rinjayi sharrinsu. In baka ga alkhairinsu ba, bai kamata ka ga sharrinsu ba. In baka yaba musu akan alkhairinsu ba, bai kamata ka fito da ɗan sharrin da suke da shi ba.